Wajen fitan dubura, hikimar Allah, an yi wata tsoka ce mai kama da leda-leda haka. Allah ya yi ta ne don wannan ɗin. Shi yasa ga 'yan luwaɗi suke jefa kansu a cikin hatsari babba. Wannan abin idan ya yadda aka yage shi, saboda ba a yi namiji don a sadu da shi ba. Shi yasa ga namiji baya auren namiji. Wani ya zo wai ya sanya a gabansa a ciki, idan ya yi wannan tsokar illa, to ba zai iya riƙe kuma baya ba. Kuma daga cikin laduban ga mai kama ruwa har da rufe kansa saboda kunyar Allah da mala'ikunsa. Rashin waige-waige, gudun kada ya hango wani abin da zai razana shi, ya damalmala tufafinsa da najasa, da zikirin da ya zo a sunna bayan kammala kama ruwan da gabaninsa. Sai ce zahirin maganar mawallafin shine ba a ambatan sunan Allah a cikin inda salga take. Amma a wajen Imam Malik, Allah ya masa rahama, wanda ya manta bai yi zikirin shiga bayan gida ba, idan ya tuna a ciki zai iya yi ko da a bakin salga ne. Wannan ita ce fatawar wasu sahabbai da tabi'ai. Idan ka shiga, misali mutum ya mance bai yi addu'ar ba sai da ya shiga, wataƙila ma har ya hau kan salga, to sai ya tuna sunan Allah amma a zuciyar shi, kar ya motsa harshensa. Wannan shine ƙarin bayani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna salatu da sallamawa bisa fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alayensa da sahabbansa da masu biye musu da kyautatawa zuwa ran tashin alƙiyama. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu, ya gafarta wa malamu, dukkan musulmi da suka riga biyan gaskiya sun kusha da sabon kushewa, yara da manya, maza da mata, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Idan ta mu ta zo, Allah ka farka mu cika da imani. To mun shiga wato fasalin fi adabi qada'il Hajj, wato fasali mai rarrabewa cikin bayanin laduban shiga bayan gida. Domin bayyana ma'anar ladabi a wancan karatu da muka yi, saboda haka ba sai mun maimaita ba. A taƙaice dai yana nufin waɗansu ƙa'idoji na shari'a, wasu wajibi ne, wasu kuma mustahabbi ne da ake so musulmi ya zama na aikata su a waɗansu abubuwa, wato ayyuka kai da kusan komai akwai laduban, hatta sallah akwai laduban shigowa masallaci. Tun daga gidanka zuwa masallaci akwai laduba. Karatun Alkur'ani akwai laduban karatun Alkur'ani, akwai laduban kwanciya za ka yi bacci, akwai laduban cin abinci. To wannan an ci ruwan wani ɓangare ne guda ɗaya aka ce ladabin qada'il haja, abin da ya shafi shiga ba haya, wato biyan buƙata, bawali ne, bayan gida ne, to su ne ma'anan waɗannan laduba. Wancan satin mun yi bayanai fiye da haka. To sannan har ila yau a malam cikin karatunmu na karatun baya nuna mana an so wanda zai yi biya buƙata mustahabbi ne ya yi a tsuguni. Kama a duk inda najasa za ta ɓata shi, to ana kula da maslaha. Idan ya zamana idan ya tsuguna najasa za ta ɓata shi, to a nan kuma wajibi ne ya tsaya saboda kaucewa najasa ta fantsalo masa, saboda kada ya je yi sallah da najasa a jiki. To sannan har ila yau malam ya mana bayanan cewa mutum idan ya zo zai biya buƙatar sai karkata ba da ƙarfi ɓangaren wato hagunsa, sannan shi kansa gabansa in zai wanke ko zai zauna ba a so ya kama da hannun dama, sai ya kama da hannun hagu. Sannan har ila yau mun karanta cewa kafin ya fara wanke gaban nashi ya jika hannunsa tukuna da ruwa, sannan idan ya fito ya sa wani abu, ma'ana abin da zai kusar da wannan duka zantar ko sabulu ko shi sace bikaturabin. Wannan bikaturabin ba yana nufin kawai Da ƙasa ba. Da ya ce biturabin, to zai zama ba'du, zai zama kamar yana nufin cewa ba wani abu da ake gusar da najasan da shi bayan ka fito daga bayan gida sai dai ƙasa. Amma sai ce bika turabin, wato da wani abu na gusar da najasan kamar su omo, kamar sabulu, soda ce, duk dai wani sinadari da zai gusar, to sai ka amfani da shi. Sannan har ila yau mun tsaya a wajen cewa sitirta al'aura, mutum zai al'aura a wato zai biya buƙata a inda ta yi a gan shi. Idan ya tabbatar za a gan shi, to dole ne zamana ya rufe al'aurarsa gaba ɗaya, ya yi ƙasa-ƙasa tukuna, kada ya yaye. Wanda za ka ga a inda zai biya buƙatar, watakila bori ne ya matse shi, ya san kuma idanun mutane watakila kan iya kaiwa wajen, masu ya yaye. Wannan bai kiyaye wannan ladabi na addinin musulunci ba. To wannan su ne karatukanmu. To karatunmu na yau, malam ya ce wa i'dadu muzilihi, wato da tanajin ababen gusar da ƙazantar, kamar me? Kamar ruwa. Wannan shi ya fi muhimmanci. I'dadu muzilihi, abin da zai sa ya gusar da wannan najasa. An gane ko? To kamar me? Na gaba gaban ruwa, sannan hoge da dangoginsa irin su tishu a zamanin namu. To kenan yaya ake yi idan bawali kawai dama ya yi da hoge, abin da yake mai dan zai iya shan ruwa, zai samu kamar duwatsu guda uku, sai ya fara goge gabansa da wannan, sai ya sa ruwa ya wanke shi kenan. To wannan shine wato gusarwa mafi daraja, ka haɗa biyu, ka haɗa hoge da kuma ruwa. In muka ce hoge a nan, wani abu da ya danganci hogen kamar su kishi nan da shauransu. Amma kada mutum ya yi takardar da ke a jiki akwai sunan Allah a jiki, ko kuma akwai dai rubutu. Duk wata takarda mai rubutu, ko da rubutun boko ne, kai ko da rubutun China ne, ba za ka ɗauko ka sai wannan rubutun 'yan China ba ne, ba ne amfani da shi. Ana karrama rubutu ko ne iri, saboda za a iya rubuta sunan Allah da kowane harshe. To don haka sadu zari'a, za ka toshe hanya, saboda kar ka ɗauko abin da yake ta yiwu a ciki an rubuta sunan Allah ka yi amfani da shi ɓangaren gusar da najasa. A ga mutum ya jefa sunan Allah da gangan cikin najasa, akwai matsala. Da gangan ne ya yi rida don bai girmama sunan mahalicinsa ba. To shi saboda saddu zari'a sai aka karantar da mu dukkan wani abu mai rubutu to ba a yi shi. Sannan kuma shari'a tana kishinka, kar ka yi da abin da zai cutar da kai. Muzil ɗin shi ne kar ka ɗauko abu mai tsini ka ce da shi za ka yi, kar ka ɗauko mai kaushi ka ce da shi za ka yi, duk za su iya cutar. Kar ka ɗauko abu mai kaifi, kar ka ɗauko abu mai santsi, kar ka ɗauko kuma abu mai daraja. Misali, wataƙila saboda kana da kuɗi sai ka ga wannan kamar ₦5 ce a yi da takarda, ko wani ₦10 ce, ba ta da wani abu na daraja, bar ka amfani da shi kawai ka yi ka ga. Na farko a jiki akwai rubutu, na biyu abu ne mai daraja. Sannan in duwatsun ne su ma ana kaucewa dutse mai daraja. Inda za a ce wannan zinarin ne, zinare ɓaro-ɓaro ka gan shi, yake wani zinare yakan ɓuya cikin dutse, wannan kai baka sani ba, to ba haka ake nufi wannan. Amma ka tabbatar zinare ne wannan, ka tabbatar azurfa ne wannan, ba za ka amfani da wannan ko su yakuta ko su murjani, ba za ka amfani da su wajen gusar da najasa ba, domin akwai wulaƙanta abin da yake mai najasa. Sannan kuma ga wani karhanci, ruwan kansa, akwai ruwan da yake mai daraja kamar wannan ruwan, kamar ruwan Zamzam. Ko? To ruwan Zamzam ba a tsarki da shi na gusar da najasa. Ka yi bawali, ba za ka ɗauko ruwan Zamzam ka wanke ba, sai ba wani ruwan sai wani. Amma an kai ya yi, amma sai dai saboda darajar ruwan, malamai sun karhanta ka yi bawali ka zo ka wanke da shi, ko ka yi ba haya ka zo ka wanke da shi, ko kuma najasa ta zube a sa ruwan Zamzam a wanki. Amma in ba wani ruwan sai wani, to ba damuwa, ana iya yi. Amma da taƙaice kasance wani ruwa ne mai daraja, ba a so a yi masa wani abu na kamar an wulaƙanta shi. Sai ce wa taqdimu qubulihi. To kuma daga cikin laduba na mustahabbi, an so ya gabatar da tsarkake gabansa kafin dubararsa. Idan mutum ya zo ya yi abu biyu, ga bawali ga bayan gida ya yi, to a nan ba zai ce bari ya fara wanke bayan garin ba, ko kuma ya haɗa su gaba ɗaya sai bari ya wanke su gaba ɗaya. Duk wannan ƙazamta ce. Musulunci yana tsari. To fara wanke can mai sauƙin shine ɓangaren bawali. In ka gama da nan sai ka cira to ka dawo ɓangaren bahaya. Shi ma akwai tishu ka share, sai ka sa ruwan zama ka ji daɗin taɓa wajen. Yawwa. Sannan wa tafriju fakhidaihi, an so ya ba da tazara a tsakanin cinyoyinsa. Wato mai kama ruwa ya buɗa tsakanin cinyoyinsa gwargwadon hali, saboda bawali ya fita yadda ya kamata. Rashin fitar bawalin yadda ya kamata ka iya cutar da mutum sakamakon matse shi. Kaga wannan wani kishi ne na shari'a bisa lafiyarka. A matsayinka na namiji, wataƙila kana saurayi ba za ka gano hakan ba sai ka tsufa tukuna. To kana wani sabo, kana cikin ƙuruciyarka komai an yi maka shi sabo ne kar. To kai tattalinsa. Saboda hakan ka zo ka ɗan ba da gap tsakani, yawa yadda ba za ka matse shi da kyau ba, ka yi bawalinka haka. Saboda idan ka matse shi cutar da kai, to nan gaba ne za ka je abin. Yanzu kana saurayi wataƙila za ka kaman ba komai. Akwai abubuwa da dama mutum zai yana cikin ƙuruciyarsa da sai ya tsufa ya samu tsawon rai, sannan wannan abin ya tambaye shi. Wani kaga zai riƙa shiga rafi ko sana'arsa ta shafi rafi da shauransu, ba zai ji abin ba a lokacin, sai ya tsufa abin ya tambaye shi kuma. To sai ya ce wastirkha'uhu, kuma daga cikin laduban da ake so mai kama ruwa ya yi su yayin da ya gama ba haya tsaf, zai fara wanke ƙazantar sai ya yi yunƙuri a hankali saboda kada tattarar dubarsa ta tsuke waje guda har wani guntun kashi ya sami wajen makalewa. An gane ko? Kun ga nan wajen fitan dubura, hikimar Allah, an yi wata tsoka ce mai kama da leda-leda haka, tana da ƙarfi ba ta da ƙarfi. Allah ya yi ta ne don wannan ɗin. To shi yasa ga 'yan luwaɗi suke jefa kansu a cikin hatsari babba, na hatsari mafi muni, sun saba wa ubangijinsu. Daga cikin haɗura akwai wannan abin idan ya yadda aka yage shi, saboda ba a yi namiji don a sadu da shi ba, sai dai shi don ya sadu da matar da ya aura. To idan ya zo, shi yasa ga namiji baya auren namiji, ya zo ya yage duburarsa, wani ya zo wai ya sanya a gabansa a ciki, idan ya ce ya yi wannan tsokar illa, to ba zai iya riƙe kuma baya ba. Haka na ji likitoci suna bayani, likitoci ƙwararru sun yi bayan cewa ba zai iya riƙe da baya ya zo kawai zai fito ne. To za ka samu irin wa'annan waɗansu masu wadata sun yaudare su, sun je sun musu illa, sai a ba su da siyan famfas na manya. Allahanta su, Allah ka tsare. Sai ya ce har ila yau, wa taghtiyatu ra'sihi wa adam iltifatihi wa dhikrun warada ba'dahu wa qablahu. Kuma daga cikin laduban na mustahabbi ga mai kama ruwa har da abubuwan da ke tafe, rufe kansa saboda kunyar Allah da mala'ikunsa, rashin waige-waige, gudun kada ya hango wani abin ban tsoro da zai razana shi ya fita a guje. Wannan musamman kamar da yake a daji kenan ko har yanzu a garin neman tsira ya damalmala tufafinsa da najasa.
Da zikirin da ya zo a sunna bayan kammala kama ruwan da gabaninsa. Wato malam ya jero yana wace wata ghafiyatu rasihi, da rufe kansa. Misali ana magana wanda suke kama ruwa a bayan gari, daji. To, ya ɗan rufe kansa kawai sun fi da kansa. Wa adam iltifatihi, kada da kuma rashin waige-waige, kada ya rinka yawan waige-waige. Sannan wa zikirun warada, da zikiri ambatan sunan Allah da ya zo a sunna, shine ma'anan warada, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. In zaka shiga bayan gida ya ce ba'dahu, bayan ka'ida bayan gida ka fito ka ce ghufranaka rabbana ghufranak, an rawaito haka, kuma an rawaito ƙari ghufranaka rabbana alhamdulillahi alladhi athaba anni al'adha wa afani. Sai fara da wanda za a kammala da, amma saboda siyakin magana ne ya tafi haka, amma asali ya kamata ya kawo na gabanin, shine kafin ka shiga, ba sai ka shiga ba, kafin ka shiga sai ka ce wato Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ka tsaya nan ma akwai ruwayar da ta tsaya nan, ko kuma ruwayar da ta zo da ƙari wa min ash-shaytanir rajim. Wato ma'ana, ya Allah, ina neman mafaka a gare ka daga sharrin ƙazamai, shine asalin khaba'ith, ƙazamai maza da mata na shaidanu. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim sun roto shi. Sannan idan ya zo fita zai ce ghufranaka rabbana alhamdulillahi alladhi azhaba anni al'adha wa afani. Ya Ubangijinmu, gafararka muke nema, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar muni da ƙazamta kuma ya bani lafiya. Wannan hadisin Ibn Majah ya roto shi. To kenan ashe laduban nan kullun suna sa kullun shi musulmi ma dai abin da zai yi yana ƙara kusantar da shi ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Domin ka sani ba kana cikin hatsari fa, kana cikin hatsari, zaka shiga bayan gidan nan akwai hatsari, ka roki Allah sosai. Baka ji sun shiga bayan gida sun gamu da maciji ba? Wani ya gamu, ya shiga bayan gida ya yi gamo da wani ƙwaron ya cutar da shi ba? Ashe kenan ya zama wajibi mu gano wa'annan saboda mu nemi Allah ya ba mu kariya, ya ba mu tsari daga dukkan wani abu da muke kaucewa ko muke jin tsoronsa. Saboda me? Ba shi muke jin tsoro ba, muna tsoron Allah ne kada tasirantar da shi akan mu. Domin Allah subhanahu wataala in ya so sai tasirantar da abin da ka rena a kanka. Kuda wannan Allah sai in ya so ya tasirantar da shi akan bawa, sai ya harbe ka da wata cutar da za ka cutu, kama yi dalilin ajali, ko ka jefa ka a wahalar da za a yi ta kashe kuɗi wajen jinya. To saboda haka mu kula da batun zikirin da aka ce a ambaci sunan Allah, to ka ambace shi. Bakinka ya saba, in za ka bar gida za ka fita, ka ce wato Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal aw azlima aw uzlam, zuwa dai ƙarshe. Ko kuma a'a, zikirin nan da aka karantar da mu, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Tun ya saba wa kansa, in Allah ya da kana wani addu'o'i, Allah zai kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya, ya baka kariya mai tarin yawa. Amma babban abin nema shine zaka samu lada wajen Allah an kai wannan zikiri din. To wannan shine malam ya ce wa taqtiyatu ra'sihi, da kuma rufe kansa, wa adam iltifatihi, da rashin waiwayensa, wa zikirun, da kuma addu'a, shine ma'anar zikir. Warada da ya zo a hadisi ba'dahu, bayan ya kammala biyan bukatan, wa qablahu, da kuma gabanin ya biya wannan buƙata. To ga wata kalma da malam ya ce akwai nusakh daban-daban na muktasar. Bangaren aikin na amfani da waɗansu nusakh kusan kala uku ko huɗu. Za ga akwai inda ake dan samun bambanci tsakanin wannan da wancan. Kuma alhamdulillah, a lokacin da muke karatu wajen malam, malam yake nuna mana cewa wani lokaci sai mu siyo wani kwafi, sai ka ga akwai ɗan gyare cewa ka siyo mai arha, kuma.
Haka ne akwai kamfani kamfani kamfani, amma dai gaskiya daga cikin nuska ta Muktasar mafi kyau akwai Jawahirul Ikilil. In ka samu matanin ta irin wanda muke amfani da shi daɗin nan, to shi ɗin ma akwai ɗan waje tsirfa tsirfa ake ɗan samun ɗan kurakurai haka. To akwai kuma wata nuska da na ga an fitar, na ga bata ma dai zo nan Najeriya ba. Na gani a YouTube suna tallanta an yi aikinta a ƙasar Algeria. To kuma an mata wahala sosai, manya-manyan malamai sun zo sun sake duddubawa, an haɗa wato kwafi-kwafi na Muktasar ɗin, saboda an samu kwafi-kwafi daban-daban, an ga shi wato nuska ce mu'tamada sosai da sosai. To a taƙaice dai a nan malam yana mana ƙarin bayani, ya ce fa'in fata, ana mana bayani akan ambatan sunan Allah ko fa'in fata fihi illam yu'adda, ya ce idan ya manta, shine ma'anan fata nan, abin ya kubuce masa, bai yi wannan zikiri ba sa'ad da zai isa ga wajen kama ruwan, to sai ya yi zikirin a wajen kama ruwan, matuƙar ba an tanaji ba an tanaji ba, wato ba an tanaji wajen ba ne don ba haya. To a nan akwai maganganu a nan wajen shi, in kuka duba cikin yake kira cikin hamish, ga wani ƙarin bayani nan a rakami na 167, sai ce zahirin maganar mawallafin shine ba a ambatan sunan Allah a cikin inda salga take. An gane ko? Wato zahirin maganar mawallafin shine ba a ambatan sunan Allah inda salga take. Amma a wajen Imam Malik, Allah ya masa rahama, wanda ya manta bai yi zikirin shiga bayan gida ba, idan ya tuna a ciki zai iya yi ko da a bakin salga ne. Wannan ita ce fatawar wasu sahabbai da tabi'ai, saboda hadisin na Aisha uwar mumine, Allah ya ƙara mata yarda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah ala kulli ahayinihi. Ma'ana manzon Allah mai tsiya da amincin Allah ya kasance na ambaton Allah a dukkan lokutansa. Muslim ne ya roto hadisin mai lamba 373. Ibn Qasim ya ce wanda ya yi atishawa yana bayan gida ya gabatar da godiya ga Allah. Ibn Rushd ya ƙarfafa wannan fatawa ta ɗan Qasim. To nan ga ƙarin bayani. Idan asali cikin bayan gida ba a kiran sunan Allah, amma ana tuna Allah a ciki. An gane ko? Idan ka shiga, misali mutum ya mance bai yi wato wannan addu'ar ba sai da ya shiga, wataƙila ma har ya hau kan sarga, to sai ya tuna sunan Allah amma a zuciyar shi, kar ya motsa harshensa. An gane ko? Wannan shine ƙarin bayani. Kenan asali zai yi ne kafin ma ya shiga. An gane ko? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith wa min ash-shaytanir rajim, kafin ka shiga bayan gida. Idan ka shiga shine ya ce a nan fa in fata fa fihi, idan har ya kubuce masa bai yi ba har ya shiga bayan gidan, to yayi fa fihi, yayi shi a ciki, illam yu'adda. Anan zai ce illam yu'adda, idan asali ba a tanaji wajen dan biyan buƙata ba. Haka malama suka fassa, saboda wajen rubutu kala biyu ne, in kun ga ko wani layi haka da na dan ja, don kuka samu wani nuska din za ku dan bambancin abin da rubutu. To a nan abin da ake nufi wato illam yu'adda, shi zahirin mawallafin yana nufin cewa idan kamar waje ne ya shiga kamar wani kango, dama asali ba an yi shi ba ne don biyan buƙata, amma sai ta ɗauro zai yi biyan bukatan a ciki ko kuma a daji. To amma kuma ga fitowar Imamu na Malik, ga fitowar ɗan Qasim, ga bayanan su Ibn Rushdi cewa ko da a bayan gidan ne zai iya ambatan sunan Allah, saboda sun kafa hujja da wannan hadisi na Aisha ta ce manzon Allah sallam yana ambatan sunan Allah a kowane irin hali, kowane irin yanayi, ma'ana a ko ina yake yana iya ambatan sunan Allah subhanahu wataala. To amma saboda martaba sunan da girmama shi, in ka shiga din ba za ka kama sunan Allah da harshe ka ambata ba, sai ka ambata shi a cikin zuciyarka. To sai mu tsaya a nan, idan Allah subhanahu wataala ya mu sai mu dora inda muka tsaya.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wa alaikum salam hajami. Na'am. Na'am. Eh. Idan zai wanka kenan?
Misali bayan gida haka wanka.
Eh. Eh. Eh.
Idan mutum zai cire kaya kan yi bismillah. To bismillah nan a cikin zuciyarka ne ko kuma a za ta mutum zai
Eh, shine bayanan da muka kace tunda bayan gida ne sai ka yi a zuciyarka, ba za ka furta shi a harshenka ba, ba za ka motsa harshenka ba. Eh, kamar misali ya ce misali kana kan shadda sai kai atishawa. To kaga asalin mai atishawa in kana sallah ma ba za ka ce alhamdulillah ba. To yanzu kana kan shadda sai ka ce atishi, ya za ka yi? To a zuciyarka ba a harshenka ba sai ka yi hamdala alhamdulillah. Wannan shi ne. Amin, amin.